Muslim. Sai committed Muslim shine zai iya warware wannan matsalar. Allah, ka dubi jihar Borno da aka samu committed Muslim ya zama shine gwamna, me kake ji a yanzu yake faruwa? Ko ina in dai committed Muslim ya zama da gaske ne, wallahi za a yi nasara. Nasiha ta gare ku, za ku fita daga makaranta a yanzu. Musulmi a ko'ina yake ba wawa ba ne, ba dolo ba ne. Yanzu aikin gwamnati na da wahalan samuwa. In ka fita wani lokaci a cikin garin Bauchi wajen ƙarfe 1 zuwa 1:30, ka ga yadda yara suka cika kwalta ta ko'ina. Kai ka san a cewa duk waɗannan gwamnati za ta samu musu aiki, ka san ƙarya ne, ka san ƙarya ne. Kana ganin wanda suke cikin makaranta, suke cikin aikin ma a yanzu, albashi ya yake ya fito, sai an kada an buga. Ka kokarta ka samu sana'an yi a hannunka. A koyaushe za ka zama kana da 'yan kwabbuna a hannunka. Rabu da maganar albashi, in Allah ya kawo sai ka fada, in Allah bai kawo ba nemi sana'an yi a hannunka. Masu albashi kullum suna jiran ƙarshen wata ne, in ya zo fanima, in bai zo ba su je su ciwo bashi. Amma babu inda za ka zan kana da kuɗi a hannunka daidai gwargwado na biyan buƙatan yau da anjima kamar ka kama sana'ar yi, kamar ka kama sana'ar yi. Ka kama sana'a ka riƙe a hannunka yadda ya kamata. Na biyu, maganar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke faɗa musu, ya ce ittaqillah haythu ma kunt, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, ka gane Allah na ganin ka, in gane Allah na gani na. Nan kuna cikin wani society ne ko kuma wani institution ne wanda yake da wani ɗan ƙaramin control a kanku. Za ka fita ko za ki fita zuwa ga society da ya zama na watakila wannan control ɗin an ɗaga ta. To amma mutum ya gane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya gane all rights, baka da wani right. When I say right, R-I-G-H-T, all rights belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. Allah shi ke da complete right, shi ke da ikon ya ce ka yi kaza, ya ce ka bar kaza, ya ce yi kaza, ya ce ka bar kaza. Hatta wanda zaka so sai da Allah ya gwada maka, hatta wanda zaka ki sai da Allah ya gwada maka. Saboda haka right naka na ko menene sai ka bincika ina ne boundary ɗin da Allah ya ajiye wajen mu'amalanka da al'umma. Mu yi ƙoƙari